A cikin littafan ahalun ra'ayi waɗanda suke sardo magana babu asar, shafi ɗaya biyu babu hadisi ba aya, sai dai kawai kai ta ganin zantukan fahimtocinsu, fahimtarsu ne kawai, shafi ɗaya shafi biyu duk fahimtar shi ake ta gaya maka. Da wuya ka riƙa karo da hadisai da ayoyi ma ba lallai ingantattu ba. Shin yaya matsayin wannan? Faƙala sai yake cewa la tanzur fi ayyi shay'in, la tanzur fi shay'in min ar-ra'yi wala tujalisuhum. Kar ku karanta komai daga littafan ahlur ra'ayi, kada ma ku zauna da su. Yanzu wannan aƙida da Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a yake koyar da duniya tsawon shekaru karnoni, ina ta shiga ne? Ƙasashenmu na Afirka ba su san su ba ne? Me yasa aka ɓoye su? Don tsoron baƙin jini? Ƙasashenmu na Afirka kaman ba tare suke ba tare da ƙasashen musulmi. Mu an bar mu muna ta wani fanjan-fanjan a wata a bayan dutse. Duk ilimi ya tafi a ƙasashen musulmi, ya bar mu mu a nan. In aka kawo sai a ce wai lokaci bai yi ba. Tun Malam Gumi na da rai yake cewa a yi ta karatu, a yi ta karatu. Yanzu shekara 30 wada bai canza ba. Bai isa a haifi yaro ya je digiri ya masters ya PhD ya dawo ba, illa fiyayyen jami'a ce. To yanzu kuma sai a ce har yanzu dai muna cikin wani lokaci wai a'a mutane ba su sani ba. Ai da ma ba za su taɓa sani ba har ila kiyamis sa'a. Ku da kuka sani ku aikata kawai. Allah ba zai tambaye ka labarinsu ba, kai za a tambaye labarin kanka. Wannan abin ba matsayin wai gudun waɗannan 'yan bida'a don uquba gare su kawai ba, a'a, don kai ma ka tsara addininka ne. In har kana cakuɗeɗeniya da su, dole dole ne sai ka ƙaunace su, sai ka ga bidiyoyinsu babu aibi, sai ka riƙa jin mu'amala da su ba matsala ba ne, abin da suke faɗi ba illa. Amma in ka guje su, kana jin kalma ta bida'a sai ka ji ta maka zafi a zuci, to a nan kana kusantar manzon Allah ne, kana nisantar bid'a. Amma ka ji ko damuwa ma su faɗa oho, amma mun saba ji tun muna yara. To wannan yana nuna kayi nesa da Allah ne, murfi a zuciyanka ya rufe, baka alaka da Allah kai tsaye, sai su kake gani kullum. Kuma mutum ya mutu a binne shi kenan, tashi ta ƙare, ba sauran kuma taimako da zai samu sai abin da ya yi mai kyau. Don haka wannan ƙa'ida ya kamata ku raya ta. Duk surutun da za a yi muku ku siya, ba matsala. Wanda ya ƙi sharan masallaci ma yayi na kasuwa, in ji Bahaushe. Dole dai ka yi shara. To dole a ma surutu. In ba a maka surutu a wannan babin ba, za a maka surutu a wani babin. Gara a maka surutu a wannan babin. Don in ka mutu, tarihinka a nan zai tsaya, cewa kai baka yarda da 'yan bid'a ba. Hakan nan Allah zai tsara tarihinka. Ko an ɓata maka tarihi, sai rana ta zo ta daidaita komai. Annabi kaza ya ga wata mata kyakkyawa, yana so ya sa mijin ya tafi yaƙi a kashe shi, ya ɗauke matan ya aure. Kawai suna nuna wani sarki ne yadda ya yi abin da ya yi. Sai ga al'amari ya bayyana, darajar shi da kiman shi da komai ya fito fili. To haka nan tarihi yake, adalci ne na Allah. Ala ayyi halin dai dole ne ku guji yan bid'a, kuma kar ku zauna tare da su, kuma sanannu ne, an san su. Ina jin ya kamata wata rana mu ɗan dakata mai bayani kan ta'arifofin bid'a. Suwa na ga da suke ganin me bid'a, suwa na ga da suke, to wanne ne ingantaccen ta'arifin bid'a? To da wannan ta'arifi ingantaccen ya za ka yi ka gane ɗan bid'a? Domin ka'idar ta'arifi dole ya zamo jami'un mani'un. Misali, dukkan siffan bid'a yana cikin ta'arifin, kuma mani'un ne daga duk wanda ba bid'a bai ya shiga cikin ta'arifin. To da shi in ya fito fili za mu iya gane wannan bid'a ne, wannan ba bid'a ba ne. Muna ganin bid'a za mu gane ta. To su waye ahalinta kuma za mu gane yadda ake gane ahalinta. Akwai kuma waɗanda suka fada ciki a kuskure, su ba za a bid'antar da su ba. Akwai kuma wanda su ahalinta ne, ya za a yi a gane su? To yana da kyau mai wannan, amma ina jin wata rana ne cikin muhadaranmu da muke yi a can sai mu ware mai magana kan wannan.
Kan biɗa ɗin da yadda ake gane ta, da yadda ake gane mutanenta, da yadda ake mu'amalantar su. Kowane kashi ga yadda ake mu'amalantar shi. Insha Allah zai taimaka. Wa qala al-Khattabi: inna dalail al-kitabi was sunnati wal qiyasi المتضافرة على جواز هجران من لا تؤمن بوائقه والتباعد منه. Lalle dalilai cikin littafin Allah da sunnan Annabi sallallahu da ƙiyasi, ingantaccen ƙiyasi, dukkaninsu sun bayyana mana wadatattu ne akan bayani wurin halaccin ƙaurace ma wanda ba a amintu daga fitunan shi ba da kuma nisantan shi. Bal huwa alwajibu ala kulli ahadin minan nasi, ana ma sa shi wajibi ne, bal ba ma wai kawai dalili ya nuna a guje su ba, a'a, wajibi kai haka ba, ba mustahabi ba ne. Don wasu sai sun tambaya, to wannan ɗin wajibi ne ko mustahabi ko me? A'a, wannan wajibi ne kai haka, wajibi ne ma ka guje shi. Wa qala al-Baghawi, al-Imam al-Baghawi cikin Sharhu Sunna yake cewa: قد مضت الصحابة والتابعون وأتباعهم وعلماء السنة على هذا. Hakanan sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'in da malaman sunna duk suka gudana akan haka. Dukkan mutanen kirki akan haka suka rayu. Mujma'ina muttafiqina ala ma'adati ahli albid'ati wa mahajaratihim. Duk sun haɗu akan adawa da 'yan biɗa da ƙaurace musu. Wannan maganar muhimmiya ce. Duk mutanen nan da sahabbai da tabi'ai da malaman sunna sun haɗu, sun yi ittifaki da ijma'insu akan cewa a yi adawa da 'yan biɗa da kuma ƙaurace musu. Bai kamata ba wannan ya zama wani abin tattaunawa, saboda fitira ce ta ɗan adam. Soja an gina shi akan yi adawa da ƙiyayya da nisantan maƙiyi. Ba yadda za a yi soja ya samu amintuwa da maƙiyin shi, domin kafa yake so ya samu ya gama da shi. Wanda shi ma yake da faɗa da wani, ƙa'ida ce ba zai amintu da shi ba. Kai ko wani ma daga wurin wancan maƙiyin ya zo maka, sai ka ji baka natsu da shi ba. Shi ya sa wani mai hikima yake cewa: tuwaddu aduwi thumma tazamu annani sadiquk. Kai kana soyayya da maƙiyina kuma kana zaton wani abokinka ne, kana cewa ni abokinka ne, zai yiwu? To ahlus sunna su suna tsara sunnoni ne na Annabi sallallahu, su kuma ahlul biɗi suna kakkaɓa sunnoni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan biyu ma ba za su haɗu ba. Amma a yau sun haɗu, haɗuwansu yana nuna mana dukkaninsu 'yan kakkaɓa sunna ne. Wannan na kakkaɓewa a babin a, wannan na kakkaɓewa a babin ba. Shi ne kawai. Da wannan yema wannan raddi a babin a, me yasa kake kaza? Wannan yema wannan raddi a babin ba, me yasa kake kaza? Za ka ce a yi sulhu, mun gane mu duk 'yan kakkaɓar sunna ne. To irin wannan ne suke sulhu, saboda dama akwai zaɓaɓɓun sunnoni da suke yarda da su suna bi, akwai kuma waɗansu sunnoni da ba sa bi. To amma wanda ya ɗauki sunna bi akmaliha, a kowane babi sunna sunna ce za yi aiki da ita, shi baya sulhu da kowa akan kakkaɓar sunna da yake yi, baya yi kuma baya yiwuwa. Sai dai ya ce ya kira shi ya zo ya bi sunna, in zai bi ya bi a ci gaba, in ba zai bi ba shi kenan. Amma sunna ita ce ya sa a gaba. To haka nan dole za mu riƙe ta, in ta yi sama mai sama, in ta yi ƙasa mai ƙasa, in ta miƙe mu miƙe, in ta yi kwana mai kwana. Duka wannan muna yi ne fata cewa Allah ya ji kanmu da rahama. Amma idan mun ƙi, mun biye ma mutane masu yawa, tunda shi suka saba, shi su suke yi, to za mu samu natijanmu amma a duniya.
Cewa mu muna daga cikin waɗanda ba a kyamansu, muna daga cikin wanda aka amince da su, amma fa an amince da su ne saboda su ma sun bi abin da tawaga suka bi, ba abin da Allah ya yarda da shi ba. To a lokacin da mutuwa ta zo fa, rayuwa ce ta sosai mai faɗi nan gaba, amma ta nan tsokakkiya ce, tsokakkiya. Duk tsawon ranka dai ina kyautar zaton da wuya ka wuce 150. 150 ma fa ba tsawo ba ne. 150 ma fa ba fa tsawo ba ne jama'a.
Wani ya kai ba daɗin rayuwa ma gaskiya
Ɗanɗano babu a baki, babu wani shu'uri a jiki, kuma ma ba ma a tafiya sai dai ka ana ɗaga ka, komai dai ba daɗi. To kaga kenan mu kawai an kawo mu nan ne mu aiki, ba wani daɗi ba ne ake miƙe ƙafa a jana, ba wani daɗi ba ne. Hanyar kenan abin da Ibn Kasir yake faɗi, man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. A ƙarƙashin wannan ayan yake faɗin sharuɗin karɓan aiki, ikhlasun niyya da mutaba'atul rasul sallallahu alaihi wasallam. Shikenan fasir mu yi domin Allah kuma mu bi abin da annabi ya bar mana ne. Cikin abubuwan da annabi ya bar mana akwai ƙin yan bid'a. To dole ne mu ƙi su, taimakon mu ne aka yi, ba wai kawai ana nuna mu muna tsaftace kanmu ne muna zargi da tuhuma da hukunta mutane ba, kamar da wasu ke faɗi. A muna gudu ne kar mu je mu shiga cikin haɗari. Wa qala al-Baghawi, na'am, shine muka yi. Wa qala ibn al-Muflih, wa yahrumu an-nazru fi ma yakhsha minhu ad-dalal wal wuqu' fi ash-shakk wash-shubha. Ya haramta ga mutum ya shiga littafi yana karatu na abin littafin da yake tsoron dalala a ciki, wato bata, akwai bata ciki, kana tsoro ka je ka shiga kana duba, an haramta maka. Can an ce mana wajibi ne ka guje su, nan kuma an ce haramun ne ka shige musu. Wal wuqu'u fi shakki wa shubha, da kuma tsoron zai yi ka fada cikin shakku ko shubha a littafin mutum, to haramun ka shiga. Wa nassal Imam Ahmad rahimahullah wa radiya anhu ala al-man'i min an-nazr fi kutub ahli al-kalam wal bid'i al-mudilla. Ahmad bin Hanbal ya hana mu nassin bayanin shi akan hana mu karatu cikin littafin ahlul kalami. Ahlul kalami su ne waɗannan masu korarru a haƙƙin Allah, wajibai a haƙƙin Allah, bal asha'ira na cikinsu, wanda su ne suka yi katutu a tauhidin ƙasar nan, garuruwan Afirka. Lokaci ya yi da garuruwan Afirka za su fito su ma su haɗu da 'yan uwansu na musulmi na duniya. Don Afirka dama mu ba annabi aka yi cikinmu ba wanda ya zo ya koya mana addini. Sahabai aka samu, an samu wani sahabi nan cikin Sokoto, an samu wani sahabi nan a can Ondo, ko an samu wani sahabi a Kenya. Duk wannan mu a nan Afirka dama babu ilimi da ya taɓa wato tsara daga ciki. Mu kaman jela ne na al'umma. Daga nan ne muke samu wasu su shigo kasuwanci ko da'awa, sai su koya mana sai mu ɗauka. Sun shigo daga Mali, Mali daga ina suka samu nasu? Daga Maghrib. Maghrib daga ina suka samu nasu? Haka za ka yi tafi, ko dai daga Spain lokacin da musulunci yake can ya gangaro zuwa wurinsu, ko kuma ya shigo musu ta wurin Masar. Zamanin Sayyidina Umar su Masar suka samu. To mu namu an ɗan shigo ne, kamar wutsiyar ruwa ne ya ɗan yanko haka, ya ɗan leƙo kaɗan, don haka ba zai jiƙa mu ba sosai. To dukkanin ƙadiyoyi haka suke zamowa, sai a duniyar musulmi a tattauna su, a warware, a tafi akan sunna. Mu muna can kusan an bar mu da decade. Menene shekara 10 da Hausa? Shekaru goma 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 wurin guda nawa? Sai ya kai karni ma, sai ya kai kusan, sai ya kai 100 ma ko biye. Shekara 10 da suka wuce can su sun daina kaza.
To mu nan da shekara 10 ma ba a taɓo matsala.